Kuma wallahi ina rantsewa da girman Allah, duk Afirka, Afirka kaf gaba ɗayanta, ba ƙasashen da nake so kamar ƙasashen nan guda uku, da Najeriya da Nijar da Ghana. Duk Afirka ba ƙasashen da nake so kamar wannan guda uku, saboda su ne injin tafiyar da'awa a Afirka gaba ɗayanta. Wallahi in naga ɗan Nijar, ji nake kamar naga ɗan uwana, uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi haka nake kallon sa. Idan naga ɗan Nijar, wallahi ji nake kamar in ɗauko shi in goya a baya. Shi yasa sai da na yi addu'a na ce, "Ya Allah, karka kashe ni ban yi aure a Nijar ba."
Allahu akbar.
Kuma Allah bai kashe ni ba, sai da na saɗaɗa, na saɗaɗa, na samu wata 'yan beauty faka faka ne, faka faka ne. Yanzu haka je kala ba sarkai na suna da ko sanda muka je wa'azi Barzan ga Alarama su kawo Mustafa sun kawo ziyara, sun kai da mu ko ba su zo ba?
Ƙwarai da Sun zo.
Sun zo duka su, sun sha rawanin na irin na buzaye malam an. Sai na tambaya sunan rawanin, aka ce wai turgudi ne ko turgudi. Wanda sai akwai garin da muka je wa'azi cikin ƙasar ta wani Alarama, wani ya kawo min turgudi, ya ce ni ma in daura.
Sosai.
Na ce kayi daidai. Kawai na daura, ni ma na zama wani buzu buzu haka nan. Allah, na ci gaba da tada kura, ina muzurai haka nan, ina zara ido haka nan. Ko wannan wa'azin da aka yi, taron da aka yi da yan agaji, wallahi muna sama zaune high table, da na hango dan agajin Nijar. Ɗazu ma wani ya zo yake ce, "Malam, ina cikin waɗanda ka hango ka kira mu a sama." Yana nan? Wane ne? A kai zo daga nan gurin. Daga hannu mai kabara.
Allahu Akbar.
Da shi da wasu kwamandojin agaji daga sama, na shi kira mun wa'ancan yan agajin Nijar. Suka zo muka gaisa, ina wane, ina wane. Muka ƙara yin ta'aziyar rasuwar shugaban Kitabu wa Sunna. Bayan mun gama, na ce to ku zo, Sheikh Bala Lau, eh, wayannan yan agajin Nijar ne, yan agajin Nijar, eh, Malam Kabiru mai jama'a, assalamu alaikum. Aka gaisa, nace mu ƙara gaba. Wannan Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ga yan agajin mu na Nijar. Dokta ya ce alhamdulillah. Suka nace ku zo ku gaida babban malami na da ya karanta da ni, Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe. Na ce ana gafarta malam, ga yan agajin Nijar, addu'a nan da kake mai su ma a musu. Duk duniya ba wanda nake so kamar da ƙasashen guda uku. Kuma da Najeriya za ta rikice, nan zan gudu. Billahi lazi. In na zo kuma da shamur da ce ni ma dan Nijar ne, ai ta bala'i. A yo, ba jika mujaddadi ta wajen matarsa ba. Na samu wurin makalewa ko ba samu ba? Zamanin Jonathan da ta yi zafi, ta yi zafi, ta yi wuta, na ce wannan yana cin zaɓe zai kama mai kulle don mun masa wuta da yawa. Ya mai na zagaya na nemi gida. Shugaba Bala Lau da Malam Yakubu suka tsaya a Maraɗi. Na ce Maraɗi bakin boda, Allah ya sauwaka, na ƙara gaba. Rigimar Boko Haram da ta ci jihar Borno da jihar Yobe, da Allah bare barin Borno da Yobe da suka gudu hijira, duka ina suka shiga? Ina? Difa. Duk suna nan Difa. Akwai wanda rigima ma ta kare, an ce ya koma, ya ce wallahi ba zai koma ba, shi ya zo kenan. Wasu sun yi aure, sun haihu, har sun yi gidaje, wasu ma har Allah ya mai da su masu arziki. Albarkar wannan ƙasa, suna zo su masu arziki. To duk a gama wannan, ka zo da lankwasashen hula ka ce za ka raba su. Wallahi ban san yadda Najeriya suke ƙaunar Nijar ba sai lokacin da ECD yawo suka ce za su kai hari Yamai.
Wallahi ban san wani masallaci ko na Ahlus Sunna ko na 'yan ɗariƙa, ɗariƙa ko Tijjaniya ko Ƙadiriya, da ba a karanta Ƙur'ani an sauke, an yi alƙanuti, an roƙi Allah kar Allah ya ba su ikon kawo hari ba. Kuma da sun kawo hari, na fahimci ba ku kaɗai za ku yi yaƙin ba. Kun riƙa ganin limamai da alarramomi da ladanai sun shiga kakin soja sun taho daga Najeriya, saboda za a taɓa wa sai mu sa ido ka kashe surukanmu. Shehu Ɗahiru Bauchi yana auren mace a Nijar ko bai aure?